Irin farko shine mutum ya ce ko ya saba, bakinsa ya saba, komai sai ya ce wallahi. Kun sa akwai wanda wallahi take zame masa al'ada. Wallahi na fito, wallahi na shiga, wallahi zan yi, wallahi ba zan ba, wallahi haka ne, wallahi haka ne, haka ne wallahi. Shi wallahi nan ta zame masa kamar ba ma rantsuwa bace a gurinsa, ya zama kamar lafazi ne da ya mai da shi na zance kawai. To irin wannan rantsuwa dama ba rantsuwa yake ba shi. Ita wallahi nan komai sai ya fasa ta a ciki. Wallahi kuwa, wallahi haka ne, wallahi sosai, wallahi, wallahi na shiga, wallahi na fito, wallahi zan shiga, wallahi zan yi, wallahi komai sai ya sa wallahi, wallahi tallahi, ai abin wallahi tallahi, ai wallahi tallahi, ka wallahi tallahi. Shi wallahi tallahi nan ta zama kamar zikiri, faɗarta kawai ke ta yi, baya ƙulla rantsuwa a kanta. Wannan ta zamo yashashshiya, bala wallahi, bala wallahi, kalla wallahi, duk ba rantsuwa ba ce. Saboda lokacin da yake faɗar kalmar baya halarto da rantsuwa a kai. Ba wani abu ya ce zai yi ba ya rantse, ba wani abu ya ce ba zai ba ya rantse, kawai shigar da ita ya cikin maganganunsa kawai. To wannan ba rantsuwa ba ce. Sannan na biyu kuma, mutumin da ya rantsuwa akan yaƙini kaza haka yake, sai ta bayyana ba haka ba ne. Misali, sai ka hango akuya daga nesa, ga ta can ta taho tana gudu. To idanka yana da ɗan gara-gara, sai ka ce la, ga kare can, wallahi kare ne. Tana isuwa sai ka ga akuya ce. To a nan ba za ka yi kafara ba, saboda me? Ka yi rantsuwa ne akan yaƙini, ba ƙarya kai niyya yi ba. Idanka ne ya yi zagi ya nuna maka akuya a siffar kare, kuma daga ba ta bayyana ba karen ba ne. Wannan shi ake kira ka rantse akan yaƙini sai ta bayyana ba haka ba ne. To wannan ba za ka yi kafara ba. To sai kuma al-yaminul gamus. Al-yamin al-gamus shine rantsuwa akan ƙarya. Ka tabbatar abin nan kayi, kace wallahi ban ba, ko ka tabbatar ba kai ba, kace wallahi kayi, ko an yi ka kore kace wallahi ba a yi ba, ko ba a yi ba kace wallahi an yi. To shi ma iri biyu ne ita gamus ɗin. Akwai gamus wacce ake kiranta zur, ƙaulu zur ko shahadatu zur. Mutum ya zo ya ce kai, muna rigima da abokina, alƙali ya ce in kawo shaida a kotu, ni ko ba ni da shaida, ina son mu je da Allah kai mun shaida zur. Ka ce a gabanka akai, ko ka ce kana da masaniya. Ka je kotu a baka Ƙur'ani, ka ɗora hannunka a kai, na rantse da Allah ko na rantse da Ƙur'anin nan zan faɗi gaskiya. Me ka sani game da wannan abin?